To madalla, jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiya da muka wayi gari da su, wato a yau Litinin kenan, a wadda aka ce tushen aiki wai nasara mana tsoronta. Kuma a yau ina tare da Muhammad Kabir Amin ne, wanda muka saba kasancewa da shi a cikin shirin Karin Kumallo. Muhammad, barka da safiya.
Barka.
Da fatan tashi lafiya.
Alhamdulillah.
A to, batutuwa dai ba za su wuce abin da ya shafi sha'anin tsaro ba, wanda su ne ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya, kuma su ne kowane gidan jarida suke ɗaukar wato farin bayanin su da shi. Muhammad, maɗauki, bari mu fara da sako ɗaliban Kagara da aka yi, wato jihar Neja, inda wasu rahotanni suka bayyana cewa an ƙara zuwa kuma an kai hari a wannan gari, inda amma an hallaka mutane biyar. A abin labarin ke nuna kenan. Muhammad, idan aka ɗauki batutuwan kayan hari kamar shiga jihar Zamfara, musamman a jihar Neja, kai la'akari da irin bayanin da muka ji a cikin faifan bidiyon da ko ce audio, wato saƙon murya da muka ji a yayin zantawa da wakilin iyayen yaran da ake a tun farko kafin sako yaran, wanda ya bayyana cewa ba fa za su bar jihar ba, ko kuma ma yanzu aka fara gani muddin suka ba da wasu sharuɗa, kuma sai ga irin waɗannan abubuwan na faruwa, wanda a farkon yin za a yi tunanin kila wani barazana ce, wanda amma abin da ya biyo bayan nuna cewa ba barazana ba ce ba. A irin wannan abin, tun farkon jin irin wannan abin ga jami'an tsaro, kamar suna neman abin da ake abin nema ne ya samu, ma'ana sun samu bayanai, mataki da ake kamata a ɗauka. Kana ganin sake kawo wannan harin akwai sakacin da jami'an tsaro, ko kuma dai abin da ake cewa ya gagaru kundila ne shi yasa irin hakan ta ƙara faruwa?
To, wato shi lamarin harkar tsaro a koda yaushe abu ne mai sarƙaƙiya kamar yadda na saba faɗa. To amma yanzu a irin wannan yanayin da ake ciki, kaga a baya an bayyana cewa gwamnoni ba su haɗa kawunansu wuri guda ba domin su tunkari wannan matsalar. Har ta kai ga ita kanta fadar shugaban ƙasa ma ta hito da wasu bayanai wanda take irin dai yadda ta saba cewa ta yi hirjin missa, ta yi Allah wadai da abin da 'yan ta'adda suke yi, kuma su shiga taitayinsu, za ta ɗauki mataki a kansu. To ina ganin a nan a daidai wannan gaban 'yan Najeriya ba magana hirjin missa suke so su gani ba, a'a, suna son a ɗauki matakin da ya kamata ne. Idan muka koma maganan Kagara, mun gode Allah an sako wa'annan yaran, to amma kuma me ya biyo baya? A koda yaushe gwamnatoci sukan ayyana cewa ba su biya ko naira ba kafin a sako ɗalibai. To a ta wannan ɓangaren sai kuma daga baya ka samu wani bayanin da yake karo da juna da wannan. To kaga abu ne wanda yake da sarƙaƙiya wanda baka ma sanya za ka misalta shi ba. Sannan abu na biyu, a wani wurin na samu labarin cewa ai kamar gwamnatin jihar Neja ta yi musanya ne da wasu dakarun da aka kama kila na 'yan ta'addan, aka yi musanya da ɗaliban da aka ce an sako su. So kaga yanzu cikin wannan ɗan tsakanin a jihar Neja kaɗai.
Amma wannan ana zargi ne, ba wai ya
To za a iya cewa zargi ne, tunda har yanzu ba mu tabbatar da sahihancin bayanan ba. So kaga misali a ɗan wannan ɗan tsakanin kaɗai an tare mota da ta ɗauko fasinjoji a nan Kagara, aka tafi da su, daga baya aka ce an sako su bayan sun sha wahala, sun sha akuba. Yanzu kuma an sako wa'annan ɗaliban na makarantar kwana ta Kagara ɗin. So kaga akwai buƙata in ƙara maka, bayan kuma sako su ɗin sai kuma aka sake wayar gari cewa wa'annan ɓarayin sun ƙara zuwa sun kawo hari a wata makarantai, duk da yake wannan karan sun zo sun iske ba kowa saboda gwamnati ta riga ta bada umarnin a rufe makarantu. To an ce sun fita daga makarantar sun shiga gari, inda har suka kashe wasu mutane, suka kuma ɗauki dabbobi da sauransu suka tafi. So sai mu koma ga wancan audio ɗin da muka taɓa ji cewa shi wannan za mu iya kiran shi kila shugaban su 'yan ta'addan da ke cikin daji.
A matsayin da ya bayyana kanshi kenan.
A matsayin da ya bayyana kanshi, da shi aka yi magana. Yawwa. So kaga ya yi ta ƙoƙarin ya ansa kuɗi daga hannun su wakilan iyayen yaran, har ma yake cewa a ba su lambobin iyayen yaran idan ba za a iya samun su ba, ɗaya bayan ɗaya zai yi magana da su. Da irin barazana da ya yi cewa lallai Kagara ba za ta ƙara zama lafiya ba muddin ba a janye 'yan sa kai ba, wato vigilante kenan, irin ko a ce masu ƙato da gora ko makamancin wannan, 'yan banga, yawwa. So ya ce idan har Ba a janye su ba. In fact, ya dai gittaya wasu sharuɗɗa wanda idan ba a cika su ba, ya ce Kagara ba za ta ƙara zama lafiya ba. To har ko da yaushe muna ta magana akan cewa idan har ya kasance a gidajen da suke ba da network, irin masu ba da kafafen salula.
Wato ba da Wannan kafafen sadarwa.
Yawa, kafafen sadarwa da ake amfani da kafafensu ake hudatayya tsakanin al'umma, ana sadarwa tsakanin al'umma. To idan har su wa'annan mutanen ba za su iya shigowa su ba da gudunmuwa ga gwamnatoci wajen yaƙi da wannan ta'addancin ba, to wane ne zai ba da gudunmuwa domin a yi yaƙi da wa'annan ta'addancin? Ba zan manta ba, mun taɓa yin wata muƙabala da wani akan haka, yake cewa ai akwai dokokin da suka sanya wai ba za su iya ɗaukar bayanai na sirri na mutane ba su ɗauka su ba gwamnati. To amma idan aka zo a irin wannan, sai in ga harka ce da ta shafi tsaron ƙasa da al'umma.
Akan ɗauki waya, akan ɗauki wayar salula a zo a bi ta a gama a kama wanda ya ɗauka, wanda na san bata kai muhimmancin
irin wannan na tashin ta'addanci To ka gani, ni ma abin da na gaya masa, na ce to wannan kan ba hujja ba ne ba.
ba. A cewa wannan hujja ne ko ai wannan?
In dai har misali wani zai sace maka wayan salulan ka, a sa wasu jami'ai su yi bincike su gano inda take mai nisan gaske, a je a an sota, to ina ga rayuwar ɗan adam, wanda dama abin da gwamnati ta kamata ta fara samun ma ɗan adam shine ta kare mashi rayuwar shi da kuma kare mashi property, dukiyoyin shi. To yanzu misali idan a ce irin wannan tunanin na wancan bawan Allah da muka yi magana da shi ya zama gaskiya, a ce ba za a iya bada bayanai irin wa'annan ba, to yaya ake tunanin cewa za a samu maslaha irin wa'annan abubuwan? Mun sha ganin cewa idan wani abu ya faru ana iya kulle sabis din ko abin da yake kawo sadarwa din, za a iya kulle shi kwata-kwata, ya kasance ba a iya yin magana tsakanin juna ta wannan kafofin sadarwar.
abin da ke
To me zai hana a irin wannan yanayin da muke ciki gwamnati ta tsawatar masu wa'annan kamfanonin da suke ba da wa'annan bayanan, da suke da kafafen sadarwa, ta yadda duk irin wani mu'amala da aka ji ta shiga wacce ta shafi tsaro, ya kamata su riƙa ba jami'an tsaro wa'annan bayanan, domin ina tunanin za su taimaka matuƙa a isa ga su wa'annan 'yan ta'addan, har ma a ɗauka matakan da ya kamata a kansu.
Muhammad, akwai batun ne na cewa jami'an kamar kun ce su 'yan ta'adda sun ba da kusan satar ansa ne ga jami'an tsaro da kuma kila ma bayyana lagonsu ta hanyoyi guda biyu. Na farko, bayyana 'yan banga a matsayin barazana ce kila a kansu, wanda jami'an tsaro kullum suna ikirarin suna ne ƙoƙarin shawo bakin matsalar tsaro ne.
kansu,
Najeriya na kashe makudan kuɗaɗe akan tsaro fiye da komai yanzu a cikin 'yan shekaru 10 da suka gabata kawo yanzu. Kullum ana ta tarurruka akan cewa sha'anin tsaro, kuma akan ji irin waɗannan bayanai. In aka ji a jihar Katsina, an ji yadda 'yan ta'adda ke sa'insa ko ke nuna ko fargabarsu dangane da waɗannan 'yan sa kai ɗin. Haka jihohi da dama akan ji haka, wanda jami'an tsaro na ikirarin suna neman hanyar da za su kawo bakin zaren. Ba ganin wannan wata hanya ce ta zo masu jami'an tsaro mai sauƙi wajen kila a yi amfani da waɗannan 'yan ta'addan, in ma ko a yi ihu ko kuma a yi sulhu, kamar abin da ake magana, amma dai su an tuna sulhun ba zai yiwu ba, ko in sulhun za a yi kamar yadda suka zaɓa ɗin a yi sulhun, ko kuma a yi amfani da waɗannan mutane? Ba ganin hanya ce ta zo ma jami'an da sauƙi ko kuma dama ce amma suke amfani da ita, suke wasa da ita?
To ai ka ga misali, wai kifi aka ce ta kai yake fara lalacewa.
Mai na ganin
Ministan tsaro a ƙasar nan ya fito yake ce ma al'umma wai su ɗauka matakan kare kansu, alhali kuma da harajin 'yan Najeriya ake ɗauka ake biyan sa albashi domin ya taimaka ma gwamnati a harkar tsaro, amma ya hito ya irin wannan maganar. To sai mu koma a irin wancan maganar da kai, shin ko za a yi amfani da 'yan banga ne a ga ko za a iya karya lagon su wa'annan 'yan ta'addan? To ai misali irin haka ya faru a jihar Borno. Mun ga inda su wa'annan 'yan sa kan har yanzu ma gwamnati take amfani da su, ta saya masu motoci da makamai, an gwama su cikin sojoji da 'yan sanda da horo da aka basu, ake amfani da su kuma ake cimma nasara.
waɗanda suka samu horo.
Me zai hana sauran jihohin ba za su yi ba? Duk da yake har yanzu kila kamar gwamnatocin kila suna ganin cewa Amfani da su irin waɗannan 'yan banga ɗin kamar ba wai shine zai ba da mahita ba. Amma a matsayin 'yan ƙasa suna ganin cewa in dai har ɗan ta'adda yana jin tsoron waɗannan mutanen, to me zai hana a ba su horo na musamman, kuma ya kasance lokacin da za a ɗauke su a riƙa tantance su, domin akwai ƙorafe-ƙorafe a wasu wurare na cewa ai wasu daga cikin 'yan banga ɗin su ma ba yawa ɓata gari ne. To misali, idan gwamnati ta san za ta yi amfani da irin waɗannan mutanen, ai akwai hanyoyin da zaka tantance mutum. So zaka, kamar yadda ake ɗaukar 'yan sanda, ake ɗaukar sojoji, ai duk sai an tantance mutum, an samu Yawwa, tarihin shi da komai kafin sannan a shigo da shi.
Kyakkyawar ɗabi'a ko tarihi.
To irin haka ma za ta iya kasancewa, sai a shigo da su, a sa kuma jami'an tsaro su horar da su, sannan sai a saka su. Tunda misali dama abin da ake ta kiran cewa a yi 'yan sandan cikin al'umma kenan, to sai a saka su a cikin yankunan da suka fito, tunda su wa'annan 'yan ta'addan ai sun san su, su ma kila da yiwuwa sun san 'yan ta'addan. So kaga za a iya amfani da wannan daman sai a daƙile wannan ta'addancin da ke faruwa. Kaga har yanzu a jihar Katsina ba a huta ba, a jihar Kaduna duk da gwamnan shi dama ya ce ba ruwan shi da maganar sulhu, har yanzu ba a huta ba. A jihar Neja ba a huta ba, jihar Zamfara, Sokoto, kai kusan a ce dai arewa maso yamma baki ɗayanta babu inda ba wannan tashin hankalin na wa'annan 'yan ta'adda ɗin. Kullum zuwa suke su ci karensu ba babbaka. To al'umma tana ganin cewa wancan shiga sulhu da aka yi na cewa yanzu an shiga sulhu da su wa'annan 'yan ta'addan, babu sauran kai hari da za su riƙa yi. Wasu gwamnonin kuma suka ce su ba su yarda da wannan magana sulhu ba. To yanzu mun tabbatar da cewa wannan sulhun bai da wani amfani, domin gwamnatin jihar Zamfara misali ita ta fara yin magana sulhu wanda ta yi da su, kuma har idan suka shiga Katsina suka wo ta'addanci sai su kwaɗa jihar Zamfara, suna magana cewa can wurin an yi sulhu da su, don haka babu wanda ya isa ya taɓa su. To yanzu kuma bayan ga sulhun a jihar Zamfara, sun shiga makarantu suna satan mutane, sun shiga garuruwa suna satan mutane, kuma suna kai hare-hare, ana kisa, ana kuma tahiya da dabbobi, kuma ana maganan cewa a ba da kuɗaɗe. To ina maganan sulhu ta kwana?
To in ka kalli batun ma dawo da maganar ɗalibai suna wato ita kanta Jangebe da ake magana, wasu na ganin cewa duk wannan ba abu ne da za a jinjina wa gwamnati, ba abu ne wanda za a gani, saboda ko da an yi zaka ji kamar yadda ya faru a jihar Niger ne, ana wannan ma zaka ji wani ya ƙara kunno kai. Kana ganin yanzu wannan ba a ƙalubale ga jami'an tsaro domin ɗaukan matakai na kare makarantu, ko kuma shi ba ilimi wani kariya ta musamman domin ganin cewa kusan ɗan abin da ya rage kenan a arewacin ƙasar, ilimin da yara ke yi wanda ake ganin ana ma yi din ya aka iya, balle kuma an kai ga ana ta rufe makarantu, ana ba ganin akwai wani abu da ya kamata a ci jami'an tsaro kullum in aka yi wani harin su ƙara koyi wani darasi domin daƙile abin idan dai har yaƙin ake daga kamar da suke?
To ai ka ga misali, kusan za a ce ilimin na arewa da ake dan tutiya ana samu shi ake so a karya baki ɗaya. Tunda aka zo aka koma magana satar ɗalibai, an fara daga Kankarar jihar Katsina, aka kwashe ɗalibai aka tafi da su. Gwamnati tun a lokacin ta ayyana cewa ta kulle makarantun kwana baki ɗaya a faɗin
bayan waɗanda aka yi a jihar Borno da Yobe.
To bayan su wancan da aka yi Dapchi da Chibok. So misali kaga a ce a gwamnatoci kusan za a ce matakan da suka ɗauka na yanzu na rufe makarantun, za mu iya cewa mataki ne mai kyau. To amma kuma ina makoma ilimi kuma kenan a arewa? Tunda dama yan uwanmu na kudancin ƙasa kullum abin da suke goranta mu shine cewa ba mu da ilimi. To yanzu misali kuma a zo a ce
duk da ana yin maki na a wancan lokacin.
To ana yi a wancan lokacin, amma kuma ko da haka nan din ai ba mu yadda ba, domin muna da mutane masu ilimi, su kansu sun sani, sai dai yaran su masu tasowa yanzu waɗanda ba su san abin da suke yi ba, su ne da ba su da tarihi suke bayyana irin waɗannan abubuwan. Amma ai an san
kuma abin da suka ɗauka ilimi daban ne da abin da mu ake gani a matsayin ilimi.
Yawa, to sai mu koma a wancan ɓangaren. To kaga rufe makarantun kusan za mu iya cewa ba shi ne mahita ba, domin ai an kassara harkar neman ilimi din kenan. Kamar in muka yi haka kenan mun tabbatar ma su wa'annan 'yan ta'addan kenan su suke da iko da wannan yankin namu, sai abin da suka ga dama ci za a yi. Ya kamata gwamnatoci, duk da yake na ga sun yi taro a jihar Kaduna satin da ya gabata daga Alhamis zuwa Juma'a wanda ya shafi ɓangaren tsaro, yawa. So ya kamata su haɗa kansu wuri guda. Ba maganar yanzu taron shan shayi ba ne ba, magana ce ta cewa Ko a mutu ko a yi rai, ya kamata su hito da tsare-tsaren da za su aiwatar da shi. Dama tun farko akwai sarakunan gargajiya waɗanda ake ganin cewa a wancan lokacin duk wani bako da zai shigo gari dole sarakunan gargajiya su sani me ya kawo shi, daga ina yake, zama na kwana kaza zai yi ya wuce, ko ya me ya kawo shi. Amma yanzu ba an watsar da wannan. So akwai buƙatar gwamnatoci su shigo da sarakunan gargajiya 100% cikin tafiyarsu, a ba su damar su su riƙa a kula da yankunansu.
Sannan kuma a sa masu suma duba tafiyar da tsarin mulkin su.
To ai dole idan aka shigo da irin waɗannan tsare-tsaren, dole dama za a saka waɗanda za su riƙa monitoring, wato waɗanda za su riƙa kula da abin da ke shiga yana zuwa a tsakanin misali masarauta da fadar gwamnati da kuma al'umma.
Da sanya ido. Da al'umma.
To kaga idan aka ce akwai wannan, to ina tabbatar maka da cewa sarakunan gargajiya suna da matuƙar tasiri ga al'umma. Idan an samu wani abu na tsaro, za a yi saurin sanar da su sarakuna. Su kuma tunda yanzu muna zamani ne na, kamar yadda na ce, na wayar salula, yanzu abu zai faru kafin ka ankara cikin minti 1 ya karaɗe duniya. To mene zai sanya ba za a yi wannan tsarin ba, ya kasance akwai wannan bonding ɗin, wato akwai alaƙa sosai tsakanin gwamnatocin jihohi da sarakunan gargajiya da kuma jami'an tsaro, ta yadda da an samu wani abu da ya faru da ya shafi tsaro, to ya kasance duka an sanar da wa'annan, sai yadda za a ɗauki mataki baki ɗaya wanda in Allah da muke tunanin zai daƙile wannan ta'addancin na Ballantana ma har su shigo su yi.
alaƙa nan zai sa ma mutane tsoron ma'aikata laifukan. To muna godiya sosai. Masu kallo, Muhammad Kabir Amin kenan da muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu. Kamar yadda kuka ji cewa bayanai sun wato sun ɗauko zafi, kamar yadda kuka ji cewa jawabai sun kawo jiki kuma suna ta tashi, amma dai dole mu dakata domin ɓangaren shi ma da nashi lokacin, inda za mu karkata akalar shirin zuwa Idon Mikiya kashi na biyu tare da sauran 'yan uwa abokan aiki, a yayin da nake sallama da shi kuma Muhammad. Muhammad, muna godiya sosai.
To masha Allah.
Da fatan za mu kasance da kai wani lokacin muka buƙace ka.
Allah ya amince.
Masu.